بالله
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان، إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم. ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم وإن الظالمين لفي شقاق بعيد. وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ina miƙa muku gaisuwa a wannan lokaci, barkanku da safiya 22 ga watan Ramadan, wanda muke 22 ga watan Ramadan, hijiriya na Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam,
barin shi Makka zuwa birnin Madina 1445. Amma mun bar sauran shekara 13 da ya yi a Makka ba mu lissafa ba, wanda ya daidai da 1 ga watan April ko?
Na'am, na'am.
A watan 4 Gregorian calendar, wanda muke 2024 ko?
Na'am.
A safiya Litini wanda Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam
yake yin azumi na nafila. Shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam azumin da yake yi dewa, akwai ayyami libit wanda yake yi 13, 14, 15. Kuma yana yin azumin Annabi Dauda. Annabi Dauda shine annabin Allah. Annabi Adamu aka nuna mishi, aka ce ga zuri'anka abinda za su zama. Ya ce wane ne nake ganin shi da wannan kambi a kan shi? Gashi nan muna kallon shi. Ya ka ce ai shi ne wato Annabi Dauda. To garin yaya haka yake kyalli a cikin zuri'ata? Ce ai wannan saboda azumi da yake baya hutawa, wato in ya huta yau gobe sai ya yi. Wannan duk mutumin da zai yi azumi idan ba annabi ba ne, ba wanda aka yadda ya yi azumin tazarci, sai dai idan babu abinci babu abun sha. Wannan laluri ne na rayuwa wanda yana iya fadawa kan kowa. Bai ƙoshi sosai ba sai mutum idan ya yi ɗan sha ruwa kuma gobe ya yi azumi. Ya yi daidai da Saidina Ali da Fatima ‘yar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An ce yunwa ya dame su saboda azumi da suka yi na bakance.
Za su shiga gida wato da ƙyar, tunda gidan a cikin kamar estate ne. Gidan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato wannan katon masallaci da kuke gani, sauran gidajen matan duk ya shiga cikin masallaci, wato kamar estate ne. A cikin gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ya rage kadai a birnin Madina, wato shine gidan Nana Aisha,
Allahu Akbar.
'yar Sa'idina bintu Abubakar, kuma jika ne ga Kufahata. Kuma Nana Hafsa makwabciyar Nana Aisha ne a jikin gidan a tarihi, yadda suka ba mu geographer, yadda suka ba mu wato tsarin gidan, saboda tana maƙwabtaka da Nana Hafsa. Ko wani abun labari in ya zo, da ita suke fara labarin. Sannan daura da su kuma shine gidan Saidina Ali. To amma duka yanzu tarihi ya cinye, ko kuma masallaci ya cinye gidajen, sai gidan Sayyida Aisha radiyallahu anha. Abu na biyu, ita Nana Aisha tana daga cikin matan Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
wanda yana girmama ta kuma tana girmama shi. Kuma ita ne kaf a cikin matan, wato ita ne a budurwa, duka sauran zawarawa ne in an muku tambaya. To an bar gidantan saboda shine kabarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan kabarin da kuke gani na gidan Nana Aisha, kar ku yi tsammanin a cikin masallaci ne. Mu al'umma Manzon Allah, ma'aikin Allah shine ya ce ba a yin masallaci, wato a yi kabari a cikin masallaci. Gidan in kun lura akwai fencing ɗin, katangan wato daban ne da jikin masallaci. Yana nan ne masallaci ya bi gefen shi hakan nan, shikenan ya yi zigzag. Amma gida ne wannan ɗakin Nana Aisha. Kamar yadda tarihi ya nuna, wannan masallacin Madina ya taɓa gobara, ya taɓa ƙona shi, saboda wani a sakamakon wani mai kula da masallacin bai zo ya, akwai fitila wanda ake sakawa na ice, za a naɗa auduga a jikin ice. In aka naɗa a jikin ice kamar gora, to in an naɗa, to za a je a yi hooking ɗin wannan daman gidajen. Kamar yadda kuka ga lantarki da aka zamanantar da shi ɗin nan, to kowane kusurwa akwai wutan, an saka wurin da za a saka wutan, sai aka jera su ratatatatata, sai ya zama abun sha'awa. To shi mutumin ya ɗauka, ya tunani ya kashe wutan, ashe bai kashe ba. Garin yaya wuta ya kama, hayya hayya, yana ƙoƙari ya kashe kafin fire service su zo su kashe. A tun lokacin akwai fire service ɗinsu, amma ba irin na wannan mota ba. Saboda haka ya yi ƙoƙari ya zo garin kashewa, Allah ya karɓi kwanan shi, ya yi shahada a cikin wutan. Wutan ina Hassan da masallacin wato ya ƙone. A daga ciki, tun da ba tarihin nake yi ba, da na gaya muku sarakunan da suka ba da gudumawa aka zo aka yi gyara wannan masallaci, da ƙofofi da suka kawo gudumawa, sa'annan da rufi da suka kawo. Da na gaya muku sarakuna, amma ba tarihi nake yi ba. Abinda nake so na nuna muku, wato ina so in gaya muku Sayyida Aisha, Nana Aisha Ummul Muminuna, ita ce uwar muminai. Idan an muku tambaya wace ce budurwa a cikin matan Annabi Muhammad, ku ce Nana Aisha. Abu na uku, suka ce wannan masallaci ɗin akwai wurare da yawa na tarihi a ciki. Idan ka shiga Babul Malik, Babul Malik akwai wani sahabi na Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi gonan shi akwai rijiya a gonan shi. To rijiyan da yake gonan shi nan, sai Aka ce to ga masallaci ya shiga, ka saida. Ya ce ba zan sayar ba. To tun daga gwamnati ne, sai ce abin da nake nufi ba tawaye nake so na yi da gwamnati ba, amma abin da nake nufi ba zan sayar ba idan masallaci zai shiga cikin wurin. Ina so ku mini alfarma a sa wani alama, ko da masallaci ya shiga wurin, rijiyan nan ban yadda a shafe ta ba, ina so nima in zama ina samun lada a ciki. To shine da aka zo ana yin tais rijiyan, in ka shiga daga kofan Babul Malik, ka tambaya ka ce a Madina ina ne Babul Malik, in ka irga fila ɗaya, fila irin wanda malama na Nisa'u Suna da take jingine a jiki shine fila. To na Madina masallacin, in ka irga fila ɗaya ta kofan Babul Malik, in ka irga ɗaya, biyu, uku, huɗu, to in ka je na huɗu ka ɗaga kafet, kana ɗaga kafet to za ka ga shatin a ƙasan kafet ɗin, za ka ga shatin wato rijiyan yana nan, amma babu ruwa, an yi alaman tiles ne. Kun gane? To don haka ɗakin Nana Aisha an bar shi saboda annabawa, duk annabi in an muku tambaya, annabawa inda suka mutu suka rasu a wurin ake binne su. Ko da za a binne kabarin annabi, da za a buɗe kabarin annabi, baban annabi a Yusufa, lokacin da za a tone, Annabi Musa aka ce idan kun zo to ku tone kabarin ku tafi da shi. Kabarin, wato kabarin Annabi Yusuf sun ce an binne shi a gefen wato Nil. To da aka ce Annabi Musa idan kuka zo ku nemi kabarin, in kun nemi kabarin ku tone kabarin ku haye da shi, wato ku kai shi wato wurin Baitul Lahab. Amma na Annabi Yusuf sun ce an bar shi a wurin. Wani tarihi ne da suka kawo a cikin Sassalahul Hadis, Sheikh Nasiruddin Albani sun kawo wannan. To duk da malamai sun yi maganganu a kai, amma abin da ni nake so na cire a nan, annabawa ana canja musu makabarta, amma sai in akwai wani muhimmin dalili. Sahabbai ana iya canja musu makabarta sai da inda wani muhimmin dalili. Wannan kabarin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
So akwai wani mutum wanda sun tona suka zo Madina. Da suka zo Madina, waɗansu mutane guda biyu, amma suna da tim ɗinsu daga ƙasan da suka fito. Da suka fito sai suka zo sai suka kama gida. Da suka kama gida, a cikin gidan da suke ɗin sai suka riƙa tona rami kamar rijiya. Sanda ya yi zurfi, sannan sai suka yi loto, sai suka yi setin ɗakin wato gidan Manzon Allah. Wannan masallacin Madina, sai suka yi seti suka nufi inda kabarin Annabi Muhammad. Su mutanen da suka zo garin Madina, kyauta, sadaka, alheri, a'a, suna ta yi, sai a tara mutane a yi ta kyauta. Sai wani sarki, wannan sarki yana zaune daga can ƙasan shi, saboda haka sai ya yi mafarki. Mafarkin da ya yi, sai ya gani a mafarkin Manzan Allah ya nuna masa ga fiskan waɗansu mutane guda biyu. Ɗaya yana da gashi a kwance a bayansa, ɗaya shi ma ja ne amma ba dogo ba kuma ba gajere ba, amma kuma yana da ɗan wato ɗan faɗi kaɗan. Ɗayan kuma yana da ɗan ƙaramin ruwa amma ba sosai ba shi ma. Saboda haka sai ya gani Manzon Allah ya nuna masa cewa wane ka taimaka, ka taimaka, ga waɗansu za su cutar da ni. Ya yi mafarkin nan sai ya farka, ya tashi, hankalin shi ya tashi. Ya ce shi wannan mafarkin nan, sai ya kira wazirin shi. Ya yi tunani idan zai gaya ma cabinet ɗinsa gaba ɗaya za a samu matsala. Sai ya gaya ma ainihin wazirinsa, ya ce zo ka zauna a kujerar mulki na, ni zan tafi Makka. Ya ce a to ai ya kamata ranka daɗe a shirya abubuwa da za su raka ka da arziki da kaza da kaza. Ya ce shirya min guziri da kuɗi wanda zan je in yi kyauta a haramin Madina.
Shirya mini kawai, ba ruwanka. Kuma ba na son a shirya waɗansu tawaga da yawa, a shirya waɗansu special task force wanda za su raka ni. Ni zan tafi Madina. Da ya tafi Madina, da yake ban san zan yi wannan bayanin ba, da na gaya muku sunayen wuraren duka. To amma tarihi ne, ba zai yi in faɗa ba. Amma na faɗi wannan tarihi da sunan mutumin da sunan wurin a cikin abun da ya faru a cikin Ramadana. Na faɗe shi, na kawo ƙisan ɗin. Saboda haka sai shi wannan mutumin sai ya taso, kar ya gaya ma wani ma a ji wani abu, sai ya zo Madina. In ya zo, to shi fiskar da aka nuna mishi a mafarkin kaf, ya je masallaci, ya shiga ta wannan kofan, ya fita ta wannan kofan, ya je ta nan, ya je ya duba dandazo, in an yi sallah ya tashi ya kalli mutane da hikima da dabaru, wallahi bai ga fiskan ba. Kuma shi ya ce lalle dai akwai wani abu, ilhama ce. Ilhama a yi maka abu a kaman ka ji ka yi abun. Wasu malamai suka ce jatumar Annabi Musa. Gaya musu.
وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه.
Allah sarki.
فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني.
Me yasa?
إنا رادوه إليك وجائلوه، إنا رادوه إليك وجاعلوه من
من المرسلين. Wa auhayna ila ummi Musa, sai muka yi wahayi ta ilhama, ba yadda Jibril zai zo ba, haka waɗansu malamai suka fasara. Wahayi muka yi ma mahaifiyar Annabi Musa, wannan yaron da kika haife shi, ga 50,000 gasa. Wani rana aka haife Annabi Musa? Da turmin atamfa guda uku.
Da ba ta ce.
Ku mini kabbara. Ku ƙara wasa ƙwaƙwalwa, zan ba ku amsa. Na taɓa faɗan shi a karatu amma kun manta. Ga shi kisan Musa dai ana ta yi kullum, amma ga gasa yanzu na sake. Mutane a yanan gizo suna tambaya na, don Allah malam, za mu ci tambayan hadda mu? Na ce a banda wanda suke yanan gizo, mun banda malamai. Wannan tambayan ni ina yi na ɗalibai na ne, ɗaliban makaranta. Banda malamai, banda wanda suke high table a nan kujera, bana banda su, kuma banda malamai mata. Ni ina magana ɗalibai ne wanda kwakwalwansu akwai zafin karatu. Duk wata ɗaliba da take jin caji a kanta ta faɗa.
Abin ya zama kame kame kuma.
Ya zama kame kame. To ku shaurara ku ji wani abu. Allah ya ce, to lokacin da jatumar Annabi Musa ta haife shi, sai muka yi wahayi ta ilhama an ardi, cewa ki shayar da wannan yaro. Wata rana, in ba ku labari kuma in ci gaba. A ƙasashen Europe wani abu ya faru. Abin da ya faru, wannan mata ta haihu, wannan mata ta haihu. To su ƙa'ida, duk inda ake saka kyamara, CC kyamara a duniya, ba a sakawa a inda bayan ɗaki yake ko a ainihin bedroom, wurin kwanciya, ba a sakawa. A asibitin ɗin kaf akwai kyamara digital, amma babu kyamaran a cikin ɗakin da ake aihuwa, saboda ai mata suna tsiraici. Kaga bai dace ba kuma a yi, saboda shi kyamaran nan, CCTV kyamara, yanzu idan abu ya faru a cikin nan, yanzu sabon hall da za mu yi sabo, za mu saka shi, kuma za mu saka har waje, za mu yi wayarin ɗin shi. Kowa, duk matan da ta yi wani abu a nan, ba ma sai an yi magana ba, yana nan zan ajiye ɗan ƙaramin laptop a gabana, ni kuna karatu kawai, shi abun kawai zai nuna ta, zai dinga indicated ɗinta, zai dinga nuna ta ga mai surutu, ba sai wata ta tashi ma ta ce ku yi shiru ba, shi zai dinga nuna ta kawai. Eh, da masu satan takalma.
Allah duka zai nuna wallahi. Allah.
Wallahi ko ba gaskiya ne wallahi.
Da masu satan takalma duk zaka ganta tana ɗibawa. Akwai wata zaka tana satan takalmi, tana ɗibawa a buhu fa, tana haka, sai ka ce nata fa tana duk zai nuna. Allah ya muku albarka.
Amin.
To ga waɗansu mata guda biyu sun aihu, ɗakin ɗin babu kyamara a cikin ɗakin. To inda aka aje ɗakin, inda aka aje yara jirajirai guda biyu, to sai aka samu akasi. Inda aka aje sai aka rasa jinjirin na wace ce wannan, na wane ne, waye wannan mai wannan jinjirin, waye mai wannan jinjirin. Kowace ce wannan tana son ɗa namiji, kuma jinjirin akwai ɗa namiji, akwai ɗa na mace. To amma da suka aje sai aka samu akasi. Sai ka san abu tsautsayi yana zuwa, ga shi kana mota, ga birki a mota, ga horn, horn ɗin ma double, amma wallahi in Allah ya turo tsautsayi, wallahi ga horn ɗin amma sai ka buge mutum. Kadara kenan. To wannan ana so a gwada wani abu ne wanda zai zama mana darasi. Kusa abun mamaki, wannan matan da ta aihu aka rasa wace ce wannan, tana cewa ita ne mai ɗa namiji, wannan tana cewa ita ce mai ɗa namiji, wannan kuma ga ɗa namiji ne da ya mace. Rikici ya barke, aka rasa yaya za a yi likitocin nan, saboda ko da za a yi NDE ɗin, ai ana yin shi, amma galibi sai yaro ya sha nono, ya mannu da jatumarsa, ya ɗan kwanaki, shine zai ba da full full detail ɗin, shine zai ba da gaskiyan gaba ɗaya. Kun gane? Saboda haka suka rasa yadda za a yi. To sai ana ta likitoci, rikici ya ɗan ɓarke. Sai aka ce to yanzu ya za a yi? Sai manyan likitoci, wani daga ciki sai ya ce kai, ku buga ma Saudiya waya, musulmai ne za su iya ba da wannan amsa. Idan ba musulmai ba, babu wanda za su ba da wannan amsa daidai a cire wannan rikicin. In an ce za a jira har sai sun girma yaran a gwada wannan abun, a'a, ana son labari, breaking news da dumi-dumin shi, ana so yau kawai a ji amsa. Shikenan aka buga ma Saudiya. Ana buga ma Saudiya, Saudiya sai ta tara masu fatawowi. Kaji duniyan ilimi na musulunci. Ana so a gaya muku, ku musulmai, wala ku gode ma musulunci. Musulunci bai bar komai ba. Kusa abun mamaki, da aka tambayi wani babban malami mufti, aka tambaye shi, aka ce to ga yaro ɗaya namiji, ga yaro ɗaya na mace, amma kuma an rasa uwayen, kowace ce tana cewa nata, an rasa wace ce mai uwan, waye mai ɗa namiji, waye mai ɗa na mace. Sai ce ai wannan addinin musulunci ai ya riga ya ba da amsa, ai abu mai sauƙi ne, ku je ku same ta. Idan kun je ku sami matan, idan aka samu matan a matsa nonon, idan an matsa nonon a bar shi, in an matsa nonon in an bar shi yadda yake, in yana ɗiga ɗis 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 to namiji ne, amma yana ɗiga ɗil ɗil to na mace ne. Saboda namiji ya fi zuƙan nono ko mata, ko ba haka ba ne? Ko mini kabbara. Sai aka gaya musu turawa, sai suka ce kai, addinin musulunci na yana da kyau.
ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون.
Allah ya ce ba mu bar wato komai ba a cikin littafin Alkur'ani, mun ba ku labari, wato mun ba ku labari ɗaya bayan ɗaya, mun gaya muku shari'a, mun gaya muku hukunce-hukunce, mun gaya muku yadda ba mu bar muku komai ba, yadda muka muku bayani akan gumaka. Ba mu bar muku komai ba akan gumaka, bayanin da Allah ya yi mana ya ce afa naj'alul muslimina
أفنجعل المسلمين كالمجرمين.
Zaka haɗa wanda ya yarda da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah da wanda bai yarda da la ilaha illallah ba?
ما لكم كيف تحكمون.
In ka ce ya yi daidai, Allah ya ce malakum kaifa tahkumun, ya za ku haɗa wanda yake cin naman alade da wanda yake cin abin da Allah ya haramta, da wanda shi zai yi janaba zai same shi ba zai yi wankan janaba ba, da wanda haila za ta same ta ba za ta yi wankan haila ba, wanda in biki zai same ta ita ka ta yi amfani da part part ko ta yi amfani da always always, amma ba ruwanta da ainihin dokokin Allah. Akwai wanka na tsarki wanda za a yi, ko kin yi amfani da Dettol, ko kin yi amfani da sabulun Dettol, ko kin yi amfani da wato da ruwan Dettol kika wanke, ko kin yi amfani da Hypo, ko kika yi amfani da waɗansu wato sinadarai wanda za a wanke, sai kin yi wankan addinin musuluncin nan, saboda in ba haka ba karninki daban ne. Duk wani turare da zaki saka designer, Allah ya ce sai kun yi wankan janaba, haka aka gaya ma Annabi Idris. Ina fata an gane. Yaya za ku haɗa wacce za ta yi wankan janaba, wanda duk lokacin da ta yi wato bawali za ta yi tsarki, wanda za ka haɗa wanda in yayi ba haya ya ɗauko tishu ya goge duwawunsa ya tafi ya ƙara gaba, za ka haɗa da wanda zai yi tsarki ya wanke ko yaushe? Za ka haɗa? Kowane irin hukunci kuke yi ne? Afa na ja'alul muslimina kal mujrimin, ma lakum kaifa tahkumun, am lakum kitabun.
أم لكم كتاب فيه تدرسون.
Am lakum fihi kitabun tadarrusun, ko kuna da wani littafi ne wanda a tadarrusun, wato kuna darasi shi, kuna karantawa cewa wanda yake Allah yana bautan gunki ya fi wanda ya yarda da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah? Za ku haɗa shi daidai? Ba ku gane wannan ba? Kai, musulmi idan ya mutu ba a sa mishi wato bonshot, ba a sa mishi wato kamfe, ba a sa mishi wato ainihin wato wando tirikwata, ba a sa mishi rawani ko hula. Musulmi wato abin nan ne, alawayyo ne za a ruɓanya mishi, a juya shi, a juya shi, a juya shi sau uku. In an juya shi, shine rigan shi, shine mayafinsa, shine gadonsa, shine bedsheet ɗinsa, shine katifarsa, shine kai. Allah ka gafarta mana. Addinin Musulunci daidai yake da wanda in ya mutu sai an ɗauko handset an sa mishi a cikin kabari, a ce masa zai buga waya, zai gaisa, shi ma zai dinga ɗan samu, ko a ɗauko rediyo a ja area a saka a cikin kabarin, a ce zai dinga jin labarai, ko kuma a turbuɗa shi da shi da wata akuya bunsuru, a ce in ya ji kwaɗayin nama zai yanka ta. Har yanzu ba ku gane wannan ba? Ko ɗan a ɗan ajiye masa wani ɗan tulun giya, a ce kana kwance, lokacin da ka farka za ka ɗan kurɓi giyan nan ka sha, ko kuma a ɗan sa mishi agogo, kana kabari can, lokacin da ka farka za ka duba ƙarfe nawa muka saka a kabari, ko kuma a ɗan sa mishi kuɗi, a ce ga kuɗin kashewa. Musulmi ba a masa wannan. Ba ku gane wannan karatun ba har yanzu? Rubbama yuwaddu alladhina kafaru.
ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين.
Allah ya ce so da dama ku musulman duniya, ana gaya muku, so da dama idan kiyama ya tsaya, wato idan mutum bai ce la ilaha illallah ba, wallahi sai ya yi da ya sani, sai ya yi da ya sani, ya ce kaito, ina ma da ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Duk wanda suka ce la ilaha illallah ba sa zama a wuta. Duk wanda suka ce la ilaha illallah, ba za mu bauta wa kowa ba sai Allah, Muhammadun Rasulullah, ba za mu yi sallah da salati da istighfari, wato da ƙiyamun laili da zaman aure sai ta yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar, shine ma'anan Muhammadun Rasulullah. Ina fata kuna ganewa. To duk wanda ya mutu, in kiyama ya tsaya, sai ya gwammace idan bai je da kalmatu shahada ba, sai ya gwammace ina ma da ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalmomi ne masu sauƙi, ga lada wato buhu-buhu za a ce, ko kuma wato dala-dala, wato ko kuma a ce lada tsibiri-tsibiri. Kai, ni kan wai da yau din ma kama an ga madarar Lailatul Qadari ma, ko Google ina ne kai? Amma in dai haka ne mun more. In dai daren Lailatul Qadari ne, to mun ganda jiya. Mun yi ta sallah, mun yi ta addu'a, mun yi ta istighfari. Allah ka ba mu, Allah ka sa mun ganta. Ku kuna bakin ciki da ni, Allah ya sa mun ga daren Lailatul Qadari. To ni na ga garin ne ya yi dan dim dim dim, ya yi dan lim lim. To bari in ci gaba da karatu, ku saurara. Ba Google na ba ne, ido na ya faɗa amsa daidai, wai da ne ya canja haka. Alaman daren Lailatul Qadari yana daga cikin wannan. Kuma ni zuciya na yana farin ciki, bana jin haushi. Ko zuciyarku kuna jin haushi? A don Allah, wanda take jin haushi ta ɗaga hannu. To wataƙila daren Lailatul Qadarin ne, tunda ana iya ganin shi 21. Wai wani ya tambaye ni jiya, ya ce wai shi a daren Lailatul Qadarin in mutum ya farka zai ga kuɗi a ciki a hannunsa ne? San banza. A saurara. Saboda haka addinin Musulunci addinin Allah ne. Annabi Musa yana nan, sai kawai aka haife shi. Da aka haife shi, jatumar Annabi Musa hankalinta ya tashi. Fir'auna kuma ya sa midwifery, duk mace mai ciki a rijistanta, kuma Mata tsaban muguntan Fir'auna a tikar rake ya sa maza suna maza bayi, sai a je ana markaɗa rake, shine fara yin mazar ƙwaila. Sai ana tik ana markaɗa rake, ana cire ruwa, za a yi mazar ƙwaila, siga ɗin nan za a yi mazar ƙwaila, ana tuƙawa, tikar raken ana tarawa. Mace ta gwammace wata ta kai ɗanta a filla wuyan shi kawai, sai kaga kan jariri ya fita, sai kaga jini ya yi face kalal. Akwai matan da su ce wallahi da mu ɗauki jinjirinmu mu kai a cire wuyansa, gara mu cusa shi a cikin dusar rake. Ba a yi ta tambaya waye ta yi ta kawo yaro, a rasa wace ce. Ku kuna zaune a gidan auren ku yanzu, in kin aihu a ce ya yi jiki, ta ce da sauƙi. To ga mata saboda tsoron Fir'auna ta haihu ma, amma wallahi ta gyara jikinta, ta kimtsa, aiki take yi na bayi, ba alaman wani abu a jikinta, kaman ba ta yi jini, kaman ba jinin biki. Saboda idan ta yadda ta nuna ita ne ta haifi wannan yaron, za a kashe ta, za a kashe baban, kuma za a kashe yaron.
إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم.
Ayya.
يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم.
Na'am.
إنه كان من
من المفسدين. Inna fir'auna ala fil ardi Misra. Allah ya ce Fir'auna ya ɗaukaka a ƙasar Misra. Waje ala ahlaha shi'an, ya sanya wato mutanen ƙasar shi, ya yi divide and rule, sannan kuma ya raba kamar yadda kuka zauna a wannan, ga gefen dattabai, ga gefen wato matasa matasa, ko gefen zawarawa a can. To haka sai Fir'auna ya raba gefen na, ya ce su ne Kibdawa, wannan gefen ya ce su ne Bani Isra'ila, mutanen Annabi Musa. Haka ya raba anguwan. Sai dai malaman tarihi suka ce ina lokacin da Annabi Yaquba ya zo, tunda ai Annabi Yaquba ya zo kafin nan, tunda jikan jikansa ne aka fitar da Annabi Musa a jiki, shine Lawi. Don haka lokacin da Annabi Yaquba ya zo, ai akwai fili land da aka ba ma Bani Isra'ila wanda ake ce mishi Rayyanu binu Waliki binu Ambaliki, wato ɗansa da ya gaje shi bayan ya mutu, Walidu binu Rayyanu binu Waliki binu Ambaliki. Galibi waɗanda suke mulkin Misra galibi ana yawan kiransu da Walid ne. Shi Fir'aunan zamanin Annabi Musa mai sunan shi? Eh? Musa bin waye? Yawwa, ta ce kai ku bata 500. A takbir. Ni na son mutane masu ƙoƙarin riƙe tarihi, zai musu amfani. Arama ba ta wannan. Mus'ab bin Walid. Saboda haka suna sakawa. Akwai Fir'auna kafire, zan maimaita shi wani rana. Akwai Fir'auna mankure, akwai Fir'auna wato mankufu. Kaji dakkan arnan Misira kenan. Wannan sun cutar da mutane da yawa. Kusa abin da suke yi? Idan suka ga dama, in kai rashin mutunci sai a sa ka filan gini. Daidai angul na gini ba, ba gini akwai angul a can ba, sai a zo a saka kawai, sai a dinga zuba maka laka, an ɗaure ka a jikin itace, kana nan ba motsi, sai a dinga zuba maka laka, ana zuba maka laka, ana zuba maka laka, har sai ya je fila gaba ɗaya. Saboda laifin da ka yi, kai kan kabarinka kenan wajen. Wallahi haka suke yi. Fir'auna tsaban muguntansa, matansa ba ya kulle ta a akwati, akwatin ƙarfe. Ku duba zafin saharan nan, sai sa ta a rana, ga zafin akwatin ƙarfe, ga zafin jikinta, ya kulle kuma akwatin ba iska. Mugu ne Fir'auna. Don haka duk muguntanki, ke kina zama kishiya ne, kina kwalin 'ya'yan kishiyoyinki da zobe don babansu, mamansu ta mutu, sai ta kwale 'ya'yan kishiyan. Shaɗanu, rashin kunya. Wato ke 'ya'yanki ba sa rashin kunya, sai 'ya'yan wannan marayun su ne masu rashin kunya. Buzu ne ba su da kirki, ke 'ya'yanki suna da kirki. Wannan wani irin zalunci ne. Ku riƙe su. Idan ke ne kina da kirki, ki yi ma 'ya'yan marayun nan ɗinki, 'ya'yanki tunda babu kuɗi, sai ki ce to su yi haƙuri.
Kada ki zo ki ɗinka ma 'ya'yanki kaya, ki bar marayu ba a ɗinka musu kaya ba, ba daidai ba ne.
وليخش الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم.
Gaskiya ne.
خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
Allah ya ce wal yakhsha allazina taraku, wal yakhsha allazina taraku. Me yasa ba za ku ji tsoro ba irin marayun da za ku mutu ku bari? In kun bari, in an walakantar da marayun ku, za ku ji daɗi? Me isa kuma waɗansu sun bar marayu ba za ku taimaka musu ba, ku shafi kansu, ku saya musu yeri, ku saya musu ɗan kunne? A lokacin nan ne ake gane mata tana da kirki, tana son marayu, lokacin bikin sallah. Saboda yara za su dinga cewa babana ya sayo mini agogo, babana ya sayo mini gogul ɗin. Gogul ɗin roba ne ba kwata-kwata. Gogul ɗin da lokacin da ake sayarwa ma da abubuwa bai tsada ba ma ₦5. Yanzu ne abubuwa duk sun yi tsada saboda canjin dala. Saboda haka ɗan agogon roba fa za ka saya ma maraya, ɗan gogul ɗin roba fa za ka saya masa. Gogul ɗin ma kai in ka saka gogul na idon ka dishewa zai yi, amma shi maraya abun burgewa ne ga an saya masa. Saya masa, ka ɗan samo abun nan, ka ɗan samo wannan kuɗi ka bashi ɗan sabbi guda ₦5-5, ka ɗan bashi guda biyu ya sa aljihun shi. Ɗan samo masa yadi mai ɗan kyau hakan nan ka ɗinka masa, ya ɗinka shi ma ya fito sabon kaya. Ko wandon ya yi ka mishi wandon ma caka mindari, ko kuma ka masa wandon wano nisfu sak, wato yadda sunna ta ce a saka wando, ko ka masa yayi burum-burum, kawai dai ka bayar a masa ɗinki mai kyau ya je sabon kaya ya ga zai saka. Kuma da ran sallan nan a mishi wanka, a mishi wanka da sabulu, a goge mishi jiki, a shafa mishi mai, kuma kar ku bar shi ya tafi fata-fata. Kuma in ya wankan nan ku ce ya zo, in ya zo ku kalli fuskar shi, babu tasono, babu majina, ku kalle ta. In ta sa takalminta, wata sai a ɗan ɗauko takalmin ɗan ɗan abun nan meɗi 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 ibomet, sai a ɗauko. Wata ma wannan ta samu wannan ma ta ji daɗi, sai a ɗauko wani tsohon takalmi, sai a ce ga wannan takalmin da shi zaki yi sallah. Kai ƴaƴanki kuma sai a so mata sabbin takalma a kwali a kawo mugunta. Ran sallah ma sai a ce wannan ki je wajen kitso mai tsada, wannan kuma marayan sai a ce kai je ki wajen kai Allah ga wannan zan turo ta ga ta kawo miki abun nan ₦5, kuɗin kitson ma da ciko ne za a bayar. Wannan wani irin zalunci ne. Babansu ya mutu, yanzu ko ba za ku ji tausayin su ba?
ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير.
Allah ya ce wa yas'alunaka, mutuwa fa akwai zafi, rashin uba akwai zafi, haka rashin uwa akwai zafi. Duk wanda ya rasa baban shi ya yi rashi sosai, saboda kafin ya girman nan wahalhalun iyaye da suke yi, baba zan sha suga, zan sha kunu da suga, baba zan sha ti, baban ya rasu. Da in an je kuma mata yanzu ba kowane namiji ba ne in zai aure mata, in ya ji zai aure ta aka ce ‘ya'yanki nawa, mijinta ya mutu, a ce ‘ya'yanta bakwai. ‘Ya'ya bakwai? Oh, ni kan ba zan yadda ba. Sai ka je an ce ta Allah ki je ki aure mana, ki aure a ɗauki kwarinki, ɗauki kwarinki ai yafi. Shi kuma da dare he ɗan zo abunsa, ya dare da dare ya zo da safe da wuri wuri kuma ya fita. In sun yi bala'i ta ce na sake ka, kama gabanka. Shi kuma sai ya ƙara gana masgon ɗin shi ya ƙara gaba, daman ba ɗauki kwarinka ne. Ina fata an gane. In ya ga dama, in ka samu mai kirki shine zai ɗan soma yaran tsirai. In ba gaba sai ce yaran kin nan shegen kwaɗayi, ni na kawo ɗan tsire na zan ci, sun zo suna zazzare ido suna so zan ci, za su cinye, su cinye min nama. Daga waje sai je kaɗa haɗa shayinsa mai kauri a wajen mai shayi. Mai shayi yana ciniki, to mai ruwanka mai shayi, ba gara ka sayar ba. Mai shayi zai kaɗa koyi pap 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 pap, a samu indomi a kaɗa shi a abun nan a shirya shi. Kun san da ake soya indomi. Indomi ma yanzu ta yi tsada ko? ₦2 ne ko nawa? Nawa? Har 500 indomi? To yanzu matan aure da ta aika aka so mata indomi ta kima mai gidanta girki, ta kima mai gidanta girki, dan Allah a Ramadana nan ta kyauta? Ba ta kyauta ba. A so ma mai gida ku ci tare. Idan kuna cin abinci da mai gidanki, cin soyayya ma wallahi kin fi jin abincin yafi baki, yafi ba da ƙarfin ci. Ko baki ƙoshi ba, tsaban soyayya, soyayya kawai, tsaban kallon soyayya kawai in mai gida yana miki kawai sai ki ji cikin ki yana ƙoshi. In ya zuba miki wani kallon soyayya ya miki haka ya ce baby ina son ki, Ya miki haka, haba baby. In ya ga dama sai ya miki haka, baby. Sai ya aika loma ɗaya, biyu, uku. Ke soyayya kawai yana ƙosar da ke da soyayya. Sai ce kai, wannan girki ya yi daɗi. Sai ya haka ce kai, ai ni shi yasa nake son ki. Lallen kin nan yayi kyau. Kin ga yana ta tura miki soyayya, ke soyayya ne zai dinga ƙosar da ke. Shi kuma yana lodi a cikinsa. Ina fata an gane. Idan baki ƙoshi ba, in ya ga dama in yana so ya kora miki soyayya ki jikin ƙoshi, in ya ce ya ke yalon zuciyata, sai ki jikin ya sai ki ji kina ɗan murmushi. Ai dai ba ka rabuwa da zoliya wallahi, kai gida ba ka rabuwa da zoliya. Sai ki ga kina ɗan haka ne, ce kai, ai gashin kin nan billahi azim jiya wai wani turare ne kika saka? Ta ce turare, ai wallahi humra ne na ɗan jaba kai. Kai, wannan turaren ai ni har na kaga kana tura mata soyayya ya ishe ta, ta ƙoshi ƙoshi kawai. Kana tura mata soyayya, zaka dinga zuba mata mulamulan soyayya. Ka ce kai, ni kafankin nan ma, kai, kafankin nan kamar ke kika yi kafankin nan. Ta ce ai kafan mama na ne na gada ko kafan baba. Ana zuba mata soyayya, zaka dinga zuba mata, ce kai, haba kai, ni jiyan nan ma wallahi da na dawo, kin san tafiyan da kika yi? Sai ta ce wani tafiya na yi? Ai tafiyan da kika yi, dan tashi ki goda, kana aika loma kana ci, soyayya kake ta aika mata ita tana. Su mata da dabaru ake zama da su, ba wahala. Ko rake ka kawo mata, rake yanzu in ka kawo ma mata rake na 100, na 100, na 200, in ka zauna da ita, in ka iya soyayya, kana mata soyayya, sai ka fita ƙoshi, sai ka fita shan raken da yawa. Ita tana cin guda biyu, guda biyu, tana haka, tana ci haka, sai ka ce kai, ai baby, ki bari kawai gobe akwai abun da zan so miki, zan so miki kayan gayu. Sai ka yi ka je ka jefa guda ɗaya kana ci kawai kana, kafin ta cinye guda ɗayan nan kai ka ci guda huɗu. To mata da dabaru ake bin su, da rarrashi ana bin su, ana gaya musu su. Idan aka zuba musu soyayya, kace ya hadirin zuciyata, ya lailatul qadarin zuciyana, ya azumin zuciyana, sai ta ce ita kuma sai ta yi haka. Wallahi. Allah ya muku albarka. Allah ya mani albarka. Kace menene a Qur'ani?
ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير.
Na'am.
وإن تخالطوهم فإخوانكم.
Aya.
والله يعلم المفسد من المصلح. ولو شاء الله لأعنتكم. إن الله عزيز حكيم.
Allah ya ce a gaya muku maraya ɗin nan ko mareniya wanda ba mareniya ne, wanda da bata da uba mareniya ce, amma babban mareniya shine wanda bata da uba. Ku yi tunani a duniyar nan yanzu, ai wani mutane da yawa ba mutuwar suke tunani ba, ‘ya'ya ƙanana da suka bari ci ma zaune, wane ne zai taimake su? Kina nan da ranki ma inda za ki faɗa a ji, ‘yan uwan mijin duk sun ƙyale ki, sun barki da ‘ya'yan, sun ce kin musu. A lokacin da mai gidan ya mutu, lokacin da za a ce baki da kirki. A lokacin da mai gidan ya mutu, lokacin ne za a ce marowaciya. A lokacin da mai gidan ya mutu, duk walakancin da kika ma mata shine za a tono shi. A lokacin da mai gidanki ya mutu, a lokacin ne wata za ta ce, anan sai ta ce, anan na zo gidanta, ɗan abinci kankani ta bani, anan ta bani shayi ma ba abun nan, madaran ma ɗan kaɗan ta tarfa mini. Duk lokacin fa sai da mai gidanki ya mutu ne fa wai za ta kawo wannan. Mata idan an mutu an bar musu ‘ya'ya, akwai tausayi. Wallahi yana wahala a cikin dangi kaga wanda za ta dage da biyan kuɗin makaranta, ana biya mata kuɗin makaranta, kaga ana kawo musu kayan sallah, zai wahala. Kun san gulman mata ma? Wallahi sai in wata ta dage tana kawo kyauta, tana kawo abu, sai a je a haɗa ku faɗa da ita. Kusa da an tashi zagayawa gulman, kusa abin da za a yi, sai a je a ce, sai wata sai ta zo, shaiɗaniya ne kawai original, da ta zo sai ta ce, na je gidan wanci, ta ce wai kin saya mata kaya, Ita ce eh, ita kuma wannan tana murna, eh wallahi to mijinta ya rasu, kuma mijin nan ai lokacin ya mana kaza, ai abu kaza ne, ai shi yasa na dan saya mata wannan dan lace da abun nan. Ita ce to ni ke kina da kirki, amma ni halinta ne, ita tana da matsala. Kai dai bari in bari kawai dai, ba sai na faɗa miki ba. Ayye, ɗan gaya mini me ta faɗa. A'a, ni irin aji ni aji magana a bakina ni heɗa ne a munafukan Allah. Sai ta ce to ta zuga wannan kasan mata su magana kankani yana damun su. To ta riƙa damun nan, ɗan gaya mini mana, ai ba wani abu ba ne, ni wallahi ba wanda zan faɗawa, ɗan gaya mini. Sai ta ce to na ga ke kina yin wannan abun don Allah ne, amma a nan take cewa wai kayan da kika ɗan kawo ma yaran ma, idan matan wanda ta kawo kayan bata da aure, sai ta ce to kayan da kika kawo kayan ma ta ce sai kin yi zina kike kawo kaya ki tara ki kawo ma 'ya'yanta, ita wallahi tana karɓa ne da dole. Don Allah wannan bata haɗa bala'i ba? Wallahi matan kawai sai kaga canja fuska ya canja kawai, sai kaga wallahi shekara mai zuwa wallahi ba ta kawo kaya ba. Munafuka ta haɗa faɗa. Kai munafukan mata, Allah shiryar da mu. Kai munafiki bai yi ba. Wallahi wani yana taimakon ki komai da komai, in aka ga dama kusa abun mamaki, wallahi sai a je ai wanda yake taimakon sai a je a zagaya sai a samu matarsa ta ce to na ji wannan mai gidanki kullum shine yake abu haka. Ka ga munafika haka suke magana, sai sun ɗan yi haka da baki. Duk wanda kike hira da ita tana haka da baki, to munafika ne. Na san babu a Najeriya. Sai ka ce tana cewa to abun ne kawai ni abun nan na ji ana cewa mai gidanki yana taimaka mata yana komai da komai, wallahi ki tashi tsaye fa. Ta ce menene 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 kuma? Ta ce to yanzu ai na ji ma wai ita ta je tana shiga wajen malamai wai a yi mata addu'a ta kame mai gidankin nan ya aure ta. Bala'in farko da za a fara haɗawa shikenan, ita kuma wannan tana zuwa sai ta tubure, sai ta ce wallahi in kana so na ka daina saya ma wannan kaya ko ka daina tura mata kyauta ko kuɗi. Wallahi sai ka ga kullin tonton lokacin bala'i, sai ta ga babu kuɗi ko ta ko'ina, kanta ya kulle. Amma da mata ba a gulma ba a ɓata wannan, wallahi mata ko mijinsu ya mutu ba za a ji wahala ba. Kuma kar ku ɗauka ba wai sai attajirai, har malamai ana gulma, akwai masu gulma. A mata masu gulma akwai su. Kar ku ɗauka wai sai abin nan, ko wai ku ɗauka masu gulma masu to wanda ba musulmi ba me zai kai ki shigo cikin nan ya ce zai mana gulma? A musulman masu hijabi, wata mai gulman ma hijabinta har jan ƙasa yake yi, amma gulma gulma a barbada. Da ta zo sai ta ce ai nan take cewa wai take cewa ina wancan malamin da kuka ji labari, to ta je wajen shi ta kai sunan mijinki, ta ce ki a rufe miki baki shi kuma ta aure shi. Ni haka za ta yi mana. Ta zo a ce a ƙwarai kuwa. In aka samu mai makirci ma sai ta ce to a je wajen malamin ma ga hoto, in Allah ya sa kun yi dan hoto da ita, sai ta je ta saci hoton, wallahi ta kai gidan wani boka ko gidan wani wuri, sai ta kai. In ta zo sai ta zo da ku, ina zuwa sai ta zo ta ce malami ya aje wannan hoton, za ta zo ta karɓa. Sai ta ce hoton a gidan ta ji labari, sai ku biyo. Sai ta ce in kun zo ku yi shuru kar ku yi abu, don ni ba na so ku ce na haɗa bala'i, za ku yi sirri. To duk maganin da zaka ji an ce maka sirri ba a yadda a faɗa ba, to wallahi gulma ne, akwai ƙarya a ciki. Sai ta ce to kun yadda sirri? Ta ce wallahi sirri. Wata ma in tana so ta kama kanki da kyau sai ce to ki taba Qur'ani, in na faɗa miki ba za ki faɗa ma kowa ba. Wayo, in kika taba Qur'ani kin mutu, kin mutu. Ta haɗa bala'i ne, wani babban bala'i ta haɗa na ƙarya. Sai ta ce zo ki bi ni, ku bi ni. In an zo sai a zo, tana zuwa a ido wannan sai ta ce da Allah ina hoton nan da abin nan. Sai shi kuma bai san komai ba abin da aka haɗa makirci. Shikenan sai ya ɗauko hoto, yana ɗaukowa sai ta ce hoton waye wannan? A ni ne kuwa ni. To ai ita wance ne ta kawo. Sai kaga an tsane ta a kullin tontom, sai kaga kanta yayi zafi ta ko'ina. Kila ma ta yi shirin, ta yi tsammanin cewa da Allah maganar kuɗin makarantar na an ce mata ranar Juma'a za a bata kuɗin. Ran Juma'a ta buga waya, ta buga waya, miss call wajen 10 ba za a ɗauka ba. Ta zo gidan ma tana assalamu alaikum, sai kaga an yi haka. Tana zuwa gidan sai kaga an ɓata rai, sai kaga nun ga mata ta yi haka. Ku har yanzu ba ku da wannan, sai an ja muku aya. Kina zuwa gidan mata ba rashin lafiya ba, ba mutuwa aka mata ba, ko kaga ta yi haka da kumatunta, ita ba mai kumatu ba, ta yi haka.
To ki ce daman na biyo ne zan sha ruwa ko zan yi sallah, to ni na yi sallan ma ina ga kamar akwai alaman al'ada ya zo min, ni na fasa, sai ta wuce. Ki wuce ki rabu da ita lafiya, domin bala'i ne wannan matan, ba alheri ba ne ita, an riga an cusa mata, kuma ba zai yi wahala ka samu ka warware wannan, sai dai ka je kawai sai ran lahira. In munafiki ya kulla maka bala'i, wala ba mai warware maka shi wala sai Allah. Kuma munafikan suna nan, har in sun ba mu manzon Allah wahala, waye ba za su ba shi wahala ba? Aka ku daina irin wannan. Allah ya ce zuciyarsu.
إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا.
Allah ya ce a ga siffan munafikai na farko, wannan tahajjud da ake yi, ko wannan asham da ake yi, ko wannan sallan azahar da ake yi, in sun za su yi sallah ne suke hamma. Lokacin da za a yi sallah, lokacin ne ake jin gajiya. Lokacin da ake za a yi tashi a yi sallah, lokacin ne za a tuna bari a duba wani waya. Lokacin sallah an kira sallah, ina ruwanka? Sahabbai in sun ji an ce Allahu akbar, Allahu akbar, idan gatari ya saka zai sara abu, in ya ji an kira sallah sai ya jefar da gatarin kawai ta baya. Idan fatanya ne in ya saka, in yana noma, da ya ji an ce ana kira sallah sai ya jefar da fatanya. Haka suke yi sahabbai. Su sun nuna duk aikin da suke yi kabbara, girman Allah ya fi aikin. Idan kasuwanci ne, maza za a rufe. Kuma shaidan, ba ku san wani abu ba, lokacin da ana kiran sallah, in cilki ne shago ka buɗe, an fi cilki lokacin. In ba ka yi ƙoƙari ba, wallahi ba za ka yi sallah ba. Kuma gab lokacin da za a kira sallah, lokacin ne matsaloli zai fara bulbulowa, abubuwa da yawa. Saboda haka ba daidai ba ne ya ku mata, kada ku dinga mu'amala da masu gulma. Gulma, duk matan da kuke gulma da su, in sha ma Allah ba za kina zaune da ita ba zai taɓa kaiwa shekara ba sai ta yi gulmanki. Duk matan da kuke gulma da ita, wallahi sai ta yi gulmanki. In dai sha ma Allahu ba zai taɓa kaiwa shekara ba sai ta yi gulmanki. Saboda haka gulma ba daidai ba ne, ku daina mata. An ce shaidan yana tafiya da kwando. Aka ce me kake sayarwa? Ya ce ina sai da abubuwa guda biyar, suna kawo wannan hikaya. Me da me ake sayarwa? Ya ce ina sai da ha'inci, ina sai da hasada, ina sai da gulma, ina sai da yaudara, ina sai da annamimanci. Sai aka ce a to wane ne suka saya, wane ne suka saya abun nan? Ya ce to gulma ba sayarwa nake yi ba, gulma na ba ma mata fi sabilillahi. Zai yi wahalan gaske mata guda bakwai su taru wallahi ba su yi gulma ba. Mata zai yi wahala mata bakwai su taru, zai yi wahalan gaske mata bakwai su taru ba su yi gulma ba. Kuma kun san wani abun mamaki? Ina irin 'yan mata ƙanƙananan ne, 'yan ƙwailayen nan, har su ma sun iya gulma wallahi. 'Yan ƙanƙananan matan nan sun iya gulma, sun iya magana da ido, sun iya komai da kake ganin su. Wai ke kina gani wai wannan yaran, in kika yadda ba kya ma mijinki soyayya, in suka aure mijinki wallahi sai sun fitar da ke da kirsa. Kuna ganin su yara. Ana so a gaya muku munafikai wato sun ƙware wajen munafurci. Shi kuma munafiki, wato munafiki ba mata ba namiji, sai dai Allah wadarai wato matarka ta zama munafika. Idan matarka ta zama munafika, ba mai gyara ta sai Allah. Wallahi munafurci ba daɗi, kada ku dinga yin munafurci. Kun ji ko? Na san babu a Najeriya, babu munafukai mata a Najeriya. Ah, ni ban sani ba. Saboda haka ga Annabi Musa an saka shi a cikin akwati.
Na'am.
Ma'ana jatumar ta haife shi. Muna maganar nono ko?
Na'am.
Saboda haka sai Allah sai ya ce to sai muka yi wahayi ga mahaifiyar Annabi Musa an ardi, ki shayar da shi, amma in kin ji tsoro.
فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني.
Ayya.
إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين.
Wannan shine wahayin da aka yi ma Annabi Musa, ma jatumar Annabi Musa. Tattaunawa da malamai suka yi, suka ce ba Jibril ba ne.
Haka in Jibril din ne ma duka Allah zai iya yin wannan, ba abu mai sauƙi ne ya turo Jibril.
وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون.
Allah ya ce ba ma wannan ba, in kuna tababa ko kuma kuna tunani ko kuna tintintini ko kuna shakka akan wahayi da muke sakawa, mun ce mun yi wahayi ga mahaifiyar Annabi Musa ta ilhama, ko kuma kuna ganin a'a ga yadda muke yin wahayi na ilhama. Ƙudan zuma ma ai mun mata wahayi yadda za ta yi saƙa. Mazan za ka ce mala'ika ne aka turo ma ƙudan zuma, aka turo ma zuma da kuke sha, wannan zuma honey, ba ana ce ma miji honey ba. Idan soyayya in ka aura sabon aure, sabon aure kafin a yi wata 2 ko kuma kafin a gama kwana 7 a ɗakinta, haba lokacin baka san ɓacin ranta ba, duk in bakinta dogo ne ma duk ba za ka sani ba, sai bayan an gama 7 days a ɗakinta shine zaka gane asalin kalanta zaka fara ganewa. Idan tana da dogon baki, idan ta ɓata rai lokacin da kake neman ta kan ta zo, ka zo soyayya, an yi sallama an ce ga wannan ya zo, zaka ga ana soyayya ka wallahi ka zo an yi lalle kuma ana haka, wallahi ka zo sanda zuwa, ki daga kanki mana dan ganki mana, haba ki amarya an ga dai sai ta ce haka wallahi. Ana haka ha yu baka san ta bane. Idan ta falle, in ta falle sai ka gama magana ta ce ka ce Allah ƙarya kake yi. Saboda haka malamai suka ce ba ka iya gane kalan mace sai ka kai wata 6. Idan kai sabon aure ana dalin dalin, lokacin ana kiran ka honey, lokacin ana kiran ka sabulun soyayya, lokacin ana kiran ka cokalin soyayya, lokacin ana kiran ka teaspoon ɗin soyayya, lokacin ana kiran ka knife ɗin soyayya, the end. Wata ma daga kanta ma sai ta ce daga kaina ina ce ba za ka kala aure ba, ƙarya. Ka ce mata in ka ce, in ta ce daga kaina ba za ka kala aure ba, sai ka ce mata ai wannan aure na Allah ne ni kam ai, amma baki ji ayan nan ba, ni dai baran karanta miki aya, sai ka mata wayo ce ai ki ji fankihu ma taba lakum minan nisa.
Ai gunnan
Ka ce kai anan, kai anan baki an ce yaya ka tsaya anan, ka ce wallahi tangim nake yi, tangim ne kawai nake yi anan. A'a.
فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا.
Zalika. Allah ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wasla. Za mu yi ma ƙasar mu Najeriya addu'a a cikin wannan daren Lailatul Qadari, da daren Lailatul Qadari da yinin Lailatul Qadari duka ana so mutum yayi addu'a. Kun gane? Allah ya zauna da Najeriya lafiya.
Amin.
Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya mana albarka.
Amin.
Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Amin.
Allah ya sa mu ƙasar mu Najeriya albarka.
Amin.
Allah ya sa mu jihohin Najeriya albarka.
Amin.
Masu taimakon addini Allah ka taimake su.
Amin.
Masu taimakon addini Allah ka taimake su.
Amin.
Allah ka taimake mu. Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka ba mu arziki mai albarka. Allah ka ba mu arzikin da za mu taimake addini. Allah ka ba mu ilimi mai albarka. Allah ka ba mu ilimin tsoron Allah. Allah ka taimake mu ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka ba mu jannatul firdausi. Allah ka ba mu jannatul na'im. Allah ka ba mu jannatul kuldi. Allah ka ba mu jannatul kuldi. Allah ya gafarta ma iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya. Mu da muke raye Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Allah ya biya muku bukatunku na alkhairi. Zawarawa Allah ya ba ku mazaje masu albarka. ‘Yan mata Allah ya ba ku mazajen aure masu albarka. Allah ya zaunar da ku lafiya. Allah ya sa ma iyayenku albarka. Allah ya sa ma mazajenku albarka. Allah ya sa ma iliminku albarka. Allah ya sa muku albarka. Allah ya sa mini albarka. Allah ya sa ma aramomin Afirka albarka. Allah ya sa ma aramomin Najeriya albarka. Allah ka sa ma Malam Isa albarka. Allah ka sa ma Lawan Nomo albarka.
Allah ka sa ma Arama Musa Indin albarka. Allah ka sa ma Malam Arama Bashir Gombe albarka. Allah ka sa ma Hamza Edito albarka. Allah ka sa ma Faisal Ya Musa albarka. Allah ka sa ma Safwan albarka. Safwan 2 albarka. Allah ka sa mini albarka. Allah sa ma Arama Ismaila albarka. Allah ka sa ma iyalansa albarka. Allah ka sa ma matansa albarka. Allah ka sa ma matan Allah Rama Musa Indin albarka.